Lokacin tenure ɗin Kwankwaso ta biyu, jagora ya zo ya bada wata circular, ya ce dukkanin malaman firamare a duk inda suke, ko kana da diploma, in dai diplomar ka ko ta education ce, ka koma ka je ka yi NCE. Da yawa suka koma, duk kowa ya tilasta masa komawa. Zagi da cin mutunci da isha a gurin malaman makaranta, an tilasta. Amma kafin ya tafi duk sun koma. Saboda haka sanda zai tafi, yana dawowa, kafin ya dawo, ai kafin ya sauka, duk Kano babu inda malamin makaranta, in dai ba sabon ɗauka ba ne, duk yana da NCE. Saboda haka an kai ga minimal qualification na teaching.
Qualification.
Saboda haka sai muka zama na ɗaya a Najeriya. Amma sanda yana yi, yan adawar suna suka, waɗanda aka sa su yi ɗin ba a gane ba.
ba a gane Lokacin.
Amma kuma gashi da an musu gata, saboda sai an yi dole. Saboda haka yanzu in mutane a biya taho wanda yake da muhimmanci, ba zai yiwu wanda ya fi sukan ka zo ka tambaye shi, ya ce za a yi amfani da su a wajen zaɓe. Su wayannan 'yan sandan, ba mu ga 'yan sandan da aka ringa amfani da su a wajen zaɓuɓɓuka ba.
Su kansu na tarayyar.
Su kansu na tarayyar ba a yin amfani da su. Ma mu mun gani, victim ne. Muna da hujjoji da yawa da za mu faɗa. Ai ina gaya maka, dimokuraɗiyya da ake magana ba fa rubutu ce na Allah ba, gyara ta ake yi. In aka samu kuskure sai a gata, to ya za a yi maganin wannan kuskuren? Shikenan. Amma tunda mun ce federal system za mu yi, to in dai muna so mu amfani federal system, ka gane ko, sai mun yi shi in full. Kuma ni ina kallon ma wannan state police din, bayan shi ma wata ƙofa ce da ta sake samu na cewa dukkanin power ta federal government ya kamata mu rage ta. Yanzu misali, kwarai da gaske, a rage Power, a dawo da shi jiha, jiha ta komar da ƙananan hukumomi.
A ita kanta gwamnatin tarayya mata.
Ai ina sake goyon bayan Asiwaju ne domin Bola Ahmed Tinubu akan manufar local government, ƙarfafa ta, ƙarfafa local government. Inda local government tana da ƙarfi, ciyaman zaka iya tsayawa a kowace irin jam'iyya ka ci. Kuɗinsu yana zuwa inda suke, akwai cikakkun ma'aikata. Su ma an zo local government ɗin, an yi wani tsari na security wanda wannan local government ɗin zai ringa lura da shi. Ya kake kallo, malam, ya sunanka, APN?
Katako.
Kacako. Yanzu ka kula yanda yara ake maganar faɗan daban nan. Ran nan muna jiran wani yake ce mana wai bai iya ƙarasowa ba, wai faɗan daba ake yi.
To ai sanata, kai ma ka daɗe kana magana akan harkar daban nan.
Tsaya, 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 dan Allah ka ji. Tsaya, ba so nake mi yin musu ba. Yaran da suke tahowa, misali in ka ɗauki Dala Local Government, za ka ga yara 500 ko 700 sun taho duk da adduna, da matsayin me cewa wai faɗan daba suke yi. Wannan gurbi ya to, wannan gurbi ya to, kowa ya ji tsoro ya rufe ya gudu.
Masu kantuna.
'Yan sandan Dala ga baki ɗaya, ina jin da police station division uku ko huɗu a Dala. In ka haɗa su gaba ɗaya, 'yan sandan Dala ba su 200 ba. To inda state police ne yanzu, a ce da state police da ɗan sanda 1000 a Dala, municipal tana da 1000, Gwale tana da 1000, cikin garin nan suna da 1000, ɗan sanda 1000 da bindiga a Dala. Ka gaya min yawan yaran da za su iya fitowa kawai don sun riƙo wa'annan makaman su zo su ce shikenan. Ko kuma inda muna da jami'an tsaro, 'yan sandan, aka zo aka ce to a cikin tunda an samu yanzu law ɗin drugs shi ma ya zama concurrent ne, jiha ma za ta iya yi, 'yan sandan nan za su iya zuwa su kamo 'yan drugs. Kana zaton za a ci gaba da wannan abin da ake yi na drugs?